Wala hadith Ibn Abbas anna sallallahu alaihi wasallam qala, Abdullahi dan Abbas ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah wada'a an ummati al-khata wan nisyan, lalle Allah ya ɗauke al'umma ta mantuwa da kuma inda suka yi mantuwa ko ba a rubuta musu. Wa mastukrihu alaihi, ko abun da aka tilasta su akai. In aka tilasta ka kai zunubi, baka da zunubi, tunda kamar abin da ya faru da Ammar dan Yasir ko, saboda yana aka ce sai ya dan faɗi wata kalma ta ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ammar dan Yasir bayan da ya iya ya ga an kashe babansa da mamarsa, sai ya furta dan ya ceci ransa. Da ya furta zo yana kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba wai kwa mutuwan yake tsoro ba, yana so Allah ya dan bar shi da ransa saboda ya ga yadda musulunci za ta girma, domin ya sai ya yarda da manzon Allah. Allah ya ce a ba irin wannan kafircin ake ba. Ya faɗa cewa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wanda aka tilasta shi amma zuciyarsa na cike da imani, wannan ban da shi. Wa ma'anahu anna Allah ta'ala wada'a ithma al-khata'i wan nisyan ala hadhihi al-umma, Allah ya sauke zunubin kuskure da mantuwa kan wannan al'umma. Fala yu'akhid fa salatuhu sahiha, sallar sa tayi. Wa yustahabbu lahu i'adatuha fil waqti, amma mustahabi ne ya sake ta akan lokaci ba da itiyanihi bis sunna, bayan yayi sunna. Mustahabi ne ka sake sallah, mustahabi ne amma ba dole ba ne. In ka wannan sunna da ka manta, misali kuskuren baki, sai ka ruwa ko sai ka tuno sai ka yi to. Wa illa falyaf'alha mustaqbilan biha fardan, ko kuma ka gyara alolan saboda ka jira farilla da za ka san da yake ana riƙe alola, ba irin yanzu ba ne ko. Yanzu mutum ya alola ma sai gan ba shiga da rufa alolan shi ya kare. To amma sai ya mutu bai shakan hanci ba, sai ya shakan hanci ya jira sallan isha, wannan ma yayi. Allah yu'addi ila tikrari fardin, saboda kada zama maimaita farilla ko sunna, kamar da ya zo a cikin sheƙa ruwa da jiwa da shafan kai, kun gwana duka sunna. Wata kamar kurkuren baki da sheƙa ruwa da shafan kunnuwa. Qala fil kafa, yasa ga wada cikin ba aka ce walakin radda wal istinthara la tu'il wala ghasala yadayka awwalan. Kajiwa idan ka manta da juyowa da shafan kai ko sheƙa ruwa a hanci, la tu'il, wannan ba ce dole sai ka sake yi ba. Wala ghasala yadayka awwalan, ko kuma ya wanke hannu sau uku nan na farko ko gaggautawa da cuccuɗawa. Mun gane? Yawa. Wa zalika li hadith Umar, domin aka samu tsawon lokaci kaga an samu gaba muhalati ko kuma abin da muhalati shine a yi shi akan lokaci, kawai gare sake alolan duka, saboda hadisin dan Umar, hadisin Umar kai shi da kansa, wani mutum ya zo ya yi alola ya bar wani dan waje dan kaman kobo a kafarsa. Manzon sallallahu alaihi ya gani ya ce masa irji fa asin wudu, ka je ka sake alolanka. Faraja thumma farji thumma salla ko sai ya je sake alolan kuma ya salla. Faraja thumma salla, ya je sake ya salla. Wannan hadisi Imam Muslim ya kawo shi, haka ma Ibn Majah. Wa an Khalid bin Ma'dan an ba'd ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli wa fi zahri qadamihi lum'atun. Manzon Allah ya ga wannan sallah, amma a saman kafansa, a bayan kafansa akwai wata lam'a kaman kobo, lam yusibu halma, ruwa bai same ta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ayu ida wudu, ya je sake alwala ya sake sallah. Shi yasa Sheikh Abu Tayyib Muhammad Shamsul Haqq Al-Azim Al-Abadi ya ce az-zahiru min hadha al-hadith luzum al-mawalat. Malai ce idan kuka lura da hadisin nan, gaggautawa dole ayi abun a cikin lokaci ko yawwa. Me kuma a ce masa ya je ya wanke wajen, to abun ya jima, luzumul mawalat, ana so gara kawai sake alulan duka. Mun gane, ya zama an yi ta gami ɗaya. Wa akhraj ibn Abi Shayba an Khalid bin Abi Bakar qal ra'aytu Salim bin Abdullah tawadda yawman. Wata rana ya ce na ga Salim dan Abdullah yayi alwala, fataraka fi marfiqihi shay'an yasira, faqila fi dhalika faghasala dhalika al-makan. Sai na ga ga dan wannan a hannunsa nan, Sannan sai ga alaman lam'a ko, sai aka faɗa masa, sai maza maza sai je wanke wannan waje. Wa man tadhakkara al-madmadata wal istinshaqa ba'da an shara'a fil wajhi. To mutum ne yana alola sai tuno fa bai wai kurkuren baki ba da sheƙa ruwa bayan kuma har ya fara wanke fiska. Fala yarji. Kurkuren baki ne da sheƙa ruwa ka manta har bayan ka shiga wanke fiska, to ba za ka dawo ka yi su ba, sai ka gama alolanka sai ka sheƙa ruwa kuskure baki, shikenan ya wadatar kawai. Mun fahimta? Ya'ani annahu idza nasiya al-madmadata wal istinshaq, idan mutum ya manta kurkuren baki da sheƙa ruwa a hanci da fecewa bayan ya fara wanke fiska, fa innahu yatamada ala wudu'ihi, tana ya ƙara da ƙari zaka yi akan ɗaɗɗayan mustahabbi ne. Sannan farawa da magabacin kai wajen shafan kayi ko shi ma mustahabbi ne, wa tartibu sunan da kuma jeranta sunnoni, haka kuma karanta ruwa akan gabbai, ba ka yi ta wasa da ruwa ba. Wa taqdimul yumna ala al-yusra, haka gabatar da hagu dama akan hagu mustahabbi ne. Sannan wajibu takhlil asabi' al-yadayn, wajibi ne cuccuɗa yatsun, ai yatsun ina, yatsun hannu, amma yatsun kafa kuma mustahabbi ne. Kaga da yake addinin musulunci ba son zuciya ba ne. Kaga na kafa ne ya kai fi cancanta ma ko, amma cuccuɗa yatsun hannu kuma Allah ya in kai shiru dai kwaron ka bai gane logic ba, amma it's very logical. Cuɗa yatsun hannu mustahabbi ne, ai wajibi ne, na kafa kuma sunna ne. To in ka saba kana Allah kawai ka zo kana barin wajibi, bai ka samu baka da sallah. Dole kawai kai haka ɗaya, biyu, uku nan duka cuɗa ko. Sannan idan kana wanke hannu daga lokacin da kai so daga hannu zuwa gwiwa ko na wajibi nan ko, to wannan abu da yana cikin hannu har nan hannu ne, daga nan ƙarshen babban yatsan tsakiyar nan har gwiwa yana cikin hannu da za ka wanke zuwa gwiwan hannu din. To idan da ka zo wanke hannaye zuwa gwiwan hannu sai ka wanke zuwa wuya kawai baka isuwa nan, to ka bar lam'a. Ka ji ƙwace ƙwallon kuma da yawa haka ake, kuma wanda ya bar lam'a ko bai da sallah. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. In an ce alfada'il ana wato jam'in fadila, falala ko mustahabbi, wanda muke cewa masa mustahabbi. Mustahabbi wani abin da ake so a yi, shari'a take so a aikata. Wa'lam anna sadatal malikiyyata indahum, amma a wajen malaman malikiya idan aka ce al-mandubu wal fadilatu wal mustahabbu alfaza mutaradifa ko, da mandub da fadila da mustahabbi kaman sunayen da suke replacing junansu a malikiya. Wa amma nafilatu sunna ma zakar bi ajr al fa'il ghayr mahdud. Amma da nafila rahimahullah ya ce fadilatu wan nabi walladhi istuhib taradafat thumma tadawu intakhib wa ghibatun ma fihi raghabun nabi raghibatun ma fihi raghiban nabi bi dhikrin ma fihi min al-ajri al-hubbi aw damun fi'luhu bi wasfi an-nafl من تلك القيود أجل والأمر بل أعلم بالثواب فيه النبي الرشد والصواب وسنة ما أحمد قد واظب عليه الظهور فيها وجب. Wannan bayani falala bayan da muka yi na bayani aka sashi a cikin baiti ko ma abin da manzo Allah ya kwadaita, to kai ma kai kwadayin sa, ko ya ambata ladansa ko yayi ko wannan ana siffanta shi a matsayin nafila, amma suna da iyaka. Akwai kuma abin da manzo Allah ya faɗi ladansa, wanda kokon ba faɗi yawan ladansa ba, wanda manzo Allah ne ya ce mana ga ladansa, ga kaza, ga kaza. Amma an ce sunna ma Ahmadun qad wazaba, abin da manzon Allah ya aikata, to wannan kuma in ta zo ta bayyana ya ce ayi, ta zama wajibi. To yanzu dai mu ɗau at-tasmiya, qaulul Mutawaddi bismillah, idan mai alwala ce bismillahi, wa tasmiyatu masdarun fi'lin summiya, wa bismillahi nan mustahabbi ne in zaka fara alwala. Sai kuma asiwaku, aswaki ko samu dan karanka, in ka ji ka haitsa ne aswaki ba kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ba dan kar na tilasta al'umma ta ba, da na umarce su da aswaki lokacin kowace alwala. Ash-sharh wal adilla. Lam ya'tarid musannif rahimahullahu ta'ala li'add al-fada'il kama annahu lam ya'tarid li'add sunnah. Bai irgo su duka ba, amma dai ya irgo abin da suke, abin da zai iya shi wanda rubuta littafi. In an ce at-tasmiya 'ala al-mashhur huwa qawl al-mutawaddi bismillah, mai alwala ya ce bismillah kafin ya fara alwala. Dalili hadisi Rabah bin Abdurrahman bin Abi Sufyan bin Huwaitib, daga kakansa, kakarsa kai, daga babanta ta ce ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la wudu'a liman lam yudhkar ismallahi alayhi, ba alwala ga wanda bai bismillah ba. Wannan hadisi isnadinsa da'ifi ne. Sannan wastadalla Nasa'i wa Ibn Khuzaimah wal Baihaqi bi hadisi Anas. Imam Nasa'i da Ibn Khuzaimah da Baihaqi, kamar da Baihaqi ya kawo Sunan al-Baihaqi, ya ce wa asahhu fi tasmiya ala istihbab tasmiya, mafi ingancin magana akan bismillah shine Imam Baihaqi ya kawo hadisin Anas, ya ce talaba zama sa wudu'an wudu'an falam yajid ko. Wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun nemi abun alwala ba samu ba. Sai manzon Allah ya ce hal ahadun minkum ma, ma ahadun minkum ma, shin ɗayan ku na da ruwa? Ɗayan ku na da ruwa? Fa wada'a yadahu fil ina, sai annabi ya sa hannunsa a cikin wani container ko, annabi ya ce musu tawadda'u bismillah, to ku yi alwala da sunan Allah. Imam Suyuti ya faɗa ya ce ai ma'anan, kamar ka duba sharhin Nisa'i, wannan sharhin da Imam Suyuti ya ma wa Sunan Nisa'i, ya ce ma'anan tawadda'u bismillah, abu nufi kuna faɗin bismillah. Mun gane? In za ku yi alwala sai ku ce bismillah. Manzon Allah ya ce sahabbansa su aikata haka. To amma abin da ake so kaga al'awwalu kal wudu ko, wajen alwala ana so a yi bismillah, taimama ana so a yi bismillah. Wa yustahabbu an yakuna bi audil araki in wujida, a samu sanda kara da yake busasshe ba mai tauri ba in an samu. Wa huwa min mustahabbat, saboda manzon Allah ya yi kuma ya kwadaitar a yi. Sannan akwai sahabbai wajen guda 30 da aka samu, kamar ruwayar Bukhari, hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashukka ala ummati, da ba dan kar na takura wa al'ummata ba. Sun kawo haka Abu Dawud da ma wasunsu. Ana yin aswakin ne kafin a yi shaƙan hanci ko kafin a kurkuren baki. In ka aswaki, kai aswaki, sai ka yi kurkuren baki ko? Domin hadisin Abdullahi dan Abbas ya ce kana yastaku wa yatawadda. Manzon Allah yana da ba dan kar abin ya ma wahala ba, da zan ce ka je min ai ka je ka da bari a inda kara sai ka ce ka kawai ai kafin ma ya ankara ka tara nafe. To manzon Allah ce da ba dan kar takura muku ba, da zan ce ku dinga yin aswaki a kowace alwala. Kaga ai ba to me zana ba za mu dinga yi ba? Ai ya kamata a ce kowa na da aswakin shi da yake yawo da shi a aljihu. Wallahi dan ko dan da daidai haka ba irin na Boko Haram zabga zabgan nan ba. Kaga na Boko Haram na akwai izgili a ciki ai. Kaga mutum ya samu wani gabcecen tuba tuba yana gogawa aswaki. Amma ka dan samu aswaki ka sa aljihunka kana dan goga. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Amma dai wannan yana mana aswakin ba wajibi ba ne, sai dai akwai zaɓi. Da wajibi ne da ya umarce su, ko da abu na da wahala, je Imam Shafi'i. Fa in lam yajid, amma idan baka samu sanda ba, ba aswakin da wanda zaka yi aswaki kara, to sai ka sa yatsanka. To yatsan na hagu ne ko na dama? Magana in gaskiya ne. Amma ala anna alwajiba min taharati al-a'dha al-maghsula huwa marratan marra. Malamai sun yi ittifaqi cewa abin da ake buƙata dai a alola sau ɗaya ne kawai. Sau ɗaya. Na farkon nan dai ɗaɗɗayan nan shi ake buƙata. In alola ya kyau a ɗaɗɗayan ya wadatar. Wa annal ithnani wa thalath mandubun ilayhima, amma ƙari da za ka yi, ka yi sau biyu ko sau uku ɗin, wannan mustahabbi ne. Saboda hadisin Abdullahi bin Zaid ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam marratani marratani, na ga manzon Allah ya alwala sau biyu. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi. Sannan hadisin Usman da ya siffanta alwalan manzon Allah, ya ce annahu tawadda'a thalathan thalathan, na ga manzon Allah ya alwala uku uku. Hafiz ibn Hajar ya ce innal amra yufidu talab ijad al-haqiqa wa la ta'ayyanu bi adadin, falaysa fi ijabu ziyadatun alaiha. Ba wajibi ba ne, inji Imam Malik, wallahu a'lam. Amma dai ce ni kan na fi so ya zama malami ne yake yin ɗaɗɗaya. Walidhalika li'anna ghayra al-alim, ijmalan da ya rubuta littafin nan, ya ce domin shi wanda ba malami ba, la yakunu indahu mazidun tuthabbitu fi istifa'i mahalli al-fardi. Shi wanda ba malami ba tukunna bai san, ba shi da ilimi sosai akan ina ne farilla ya gama da kyau ko bai gama ba. To sai malam bai ambaci kafafuwa ba, li'anna tahdida fihi ma bi adad al-ghasalat ar-raji ila inqa'in fi qawli Malik. Domin shi wanke kafa iyakacin wanku, domin idan kafafuwa sun wanku, fa kasa'ir al-a'dha, in kafafuwan tsaftsaf ne to kamar sauran gabbai ne, zaka wanke su uku kawai. Wa illa fala tahdida ijma'an. Amma in kafafuwan wanda datti, wannan ba iyaka, in kai sama da uku ma yayi. Shine magana kawai. Wal bida bi muqaddamin ra'si, farawa daga magabacin kai. Mustahabbi ne in za ka yi shafan kai ka fara daga farkon kai ko sannan ka tafiyar zuwa har ƙeyanka, saboda hadisin Abdullahi bin Zaid bin Asim radiyallahu an ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafa kansa. Jerantawan sunna ne saboda aikatawansa sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Amr dan Yahya al-Mazini daga babansa ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce masa, kaka, hal tastadi wa an tarani kaifa kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yatawadda? Ko zaka nuna mana ya kaga manzon Allah yana alwala? Sai Abdullahi dan Zaid dan Asim ya ce zan nuna muku. Ya ce fa da abi wudu'in, mene wudu'in? Ya sa ka masa abin alwala ko aka masa kaskon alwala. Fa afraga ala yadihi, sai kwaranyo ruwan a hannunsa ya wanke sau biyu. Thumma tamadmada, sannan ya kurkuran baki. Thumma masaha wastansa sau uku. Thumma ghasala wajhahu thalathan, sai ya wanke fiskansa sau uku. Thumma ghasala yadayhi marratayn marratayn, sai ya wanke ra'sahu, sannan ya shafi kansa da hannunsa, ya je ya dawo, ya faro daga goshi zuwa ƙeya, sannan ya dawo da su zuwa goshin. Thumma ghasala rijlaihi, sannan ya wanke kafafuwansa. Wannan hadisi mun yi bayani shi a baya. Sai na shida shine karanta ruwa bisa gabbai. Mustahabbi ne kar kai wasa da ruwa, dan manzon Allah ya yi amfani da wani kwata na mudun nabi, bai wuce kamar kofin nan bayan shi manzon Allah a wura sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma wani tun daga ban daki ma kajan da yake fatal fatal ka ɗauka wannan tsarki kawai zai sai ga ƙarar da rabin buta. Ai ko doki kake wankewa kamata rabin buta kan shega. Sannan in ya fito kuma in ka kan da yake wasa, in ya idar kuma sai ga yana zaune a cikin ruwa kama ya ƙarar da ruwan butan babba ya ga wani babba yana haka. Kaga wannan kuskure. Allah madaukakin sarki ya ce wala tusrifu, kada ku yi almubazzaranci, innahu la yuhibbul musrifin, Allah ba su mabarnata. Sannan hadisin Abdullahi dan Amr, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam marra bi Sa'd wa huwa yatawadda, Ya wuce ya ga Sa'ad na alola, ya ce masa, ma hadha sarama, wannan barna fa? Fa qala, afil wudu. Annabi ya ce masa, na'am, wa in kunta ala nahari jarin, ai ko da a ƙorama kake alolan akwai barna, duk da ma isnadin sa da'ifi ne. Amma fa hadisin Abdullahi dan Mughaffal, ya ji dan sami'a ibnahu yaqul, Allahumma idza dakhaltuha, yana so Allah ya bashi dogon bene, farin bene a aljanna idan ya shige ta. Idza dakhaltuha, in na shiga. Sai ya ce masa, ya bunayya, salillah aljanna, ɗana ka taimaka roki Allah aljanna, wa ta'awudh bihi min Allah sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya cewa innahu sayakunu fi hadhihi al-ummati qaumun ya'taduna fi at-tuhuri wad-du'a. Lalle wasu al'umma za su zo, za su dinga wuce iyaka a tsarki da addu'a. Kaji ba wasu 'yan jagwal kenan, iyaka ne ko? Yi ba Allah ba zai iya baka ba ne, amma addu'a wanda zaka ji akwai wasa a ciki. Allah yana roƙonka, ka je mutum yana cewa Allahumma miliyon kaza, wasa kawai kaga ana dariya. Allah ake roƙo ake dariya, Allah abun wasa ne? Ai Allah bi ƙarfin ayi wasa da shi. To za su dinga wasa da wuce iyaka a da tsarki. Kaga mutum ya cika bokiti zai wankan janaba ko wa zai wanke, wallahu alam. Kaga mutum a banɗaki ka ji facacal facacal, ka ga ya jima, wai wai aka tsarkin fitsari ne. A tsarkin fitsari sai ga da rabin buta. Ya ka gane ya kasa, kaga wuce iyaka wajen tsarki kenan. Haka kuma da barna wajen addu'a. Domin yana daga cikin shirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tawadda bil muddi, annabi mudu nabi ɗaya na isan sa alola, wa yaghtasil bis sa, sa'i ɗaya na isan shi wanka. Saboda hadisin Anas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yaghtasil bis sa'in, yana alwanka da sa'i ko bil muddi, amma annabi na alwala da mudu ɗaya. Ba mudu irin namu ba, mudu nabi ai da kaɗan yafi kofin nan. To yana isan manzon Allah alwala. Na ƙarshe, taqdimul yumna ala al-yusra, ko fara da gabatar da dama akan hagu. Ala al-yusra, yamin ala shimal. Mustahabbi ne duk abin da kai ka fara da dama, haka ma alwala da duk inda zaka wanke ko. Hadisin Aisha tace kana Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yujibuhu tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'anihi kullihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Bukhari, Muslim, Abu Dawud duka sun kawo nan. In manzon Allah yana fara alwala, tace farawa da dama yana burge manzon Allah, yana ba sha'awa. Tana'ulihi, sa takalmin shi ne, taje gashin sa ne, ta dama yake fara. Tsarki sallah. Kaga ɗanka ya tsoma hannu biyu yana cin abinci, cire hannunsa ka ce sa dama. Bacci bayan za ka yance kai ta dama. Duk abun da za ka yi banda shiga banɗaki. In za ka shiga banɗaki, da yake gidan jagwal ne, da hagu ake shiga. Ka sa ƙafanka na hagu ko ka ce bismillah. Amma in za ka fito, tunda ka tsarkaka ne, fito da dama, ka ce gufranak, ko ka ce gufranaka, shikenan. Allah madaukakin sarki ka samu. Wannan ita ce ƙa'ida da aka shimfiɗa a shari'a. Haka su sa tufafi. In za ka sa tufafi, takalmi fara sa na dama. Duk abin da za ka yi ka fara. Malaman sun yi ittifaƙi cewa ana ga thumma qal wa hadhihi adatu mustamira, wannan al'ada ce wacce take nan a doge a shari'a. Annama kana min babit takrim wa tashrif, yana daga cikin babi na karamtawa da kuma darajantawa. Kalabsi thawbi was sarawil, kamar fa sa tufafi da sa wando ko sa kufi ko shiga masallaci ko yin aswaki, ka fara ta dama, ko sa kwalli ko yanke farce, in za ma a fara yanke maka ta dama, ko za ka ɗan gyara gashin baki, a fara ta dama, ko za ka tsefe gashin kanka, fara ta dama. Kai in za ka cire gashin hamata, fara ta dama. In za a ma aski, a fara ta dama. Shi yasa sallama ma ake farawa ta dama. Wanke hannaye, wanke gaban alwala duka ta dama ne. Kai fitowa daga banɗaki ma da dama ne. Ci da sha duka ana farawa, ana yi ne da dama.
Wal musafa, kai haka ma gaisawa hannu da hannu, kaga dama ne. Shafi dutse wannan Hajarul Aswad ɗin nan ko da me ake yi? Da dama ne ko? Yustahabbu tayammum fi duka mustahabbi ne fara dama. Wa amma ma kana bi qaddi ka dukhul khala, amma kishiyan wannan fa kaman shiga ban ɗaki, kaga jagwal ne ko? To fara da hagu. Wal khuruj min al rijlayn fil wudu sunna. Duk malamai sun ce farawa da dama wajen alwala, wanke kafafuwa, wannan sunna ne. Law khalafa ata wal fadl wa sahu du'ahu. Amma mutum ya fasa, mutum sai fara da hagu bai da dama ba, alwalansa ta yi, amma ya rasa falala mai yawa. Kai wa yustahabu ay yakuna ila uludu ala al-yamin, butan alwala ma mustahabi ne ya zama a dama idan kan maftuhan, in budadde ne, saboda ruwa kare dinga tsilluwa masa. Wa in kana ya gairu maftuh, amma in rufaffe ne fa, in ya sa hagun ma babu wani laifi a ciki. Ƙarshe ma da ya ce wajibu takhalilu ashabi ne tsefi a sun kafa, tsefi ya zama hannu wajibi ne a zamzance mafi shahara na malamai.